Dubun dubatar mutane ne, musamman ma magidanta, suka ci gajiyar tallafin kayan abinci na alfarmar Ramadan wanda gwamnatin jihar Borno ta yi rabiyarsu. Gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da rabiyar da aka soma da birnin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere. Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Tsakiya, Barista Kaka Shehu Lawan, shi ne shugaban kwamitin rabiyar.
Wannan mutanen da aka zaɓa kuma an zaɓe su ne idan kai babba ne, baligi ne, ba yaro ba, ko na mace ne ko namiji, ko kuma kai wani kabila ne ko daga ina ka zo, babu kuma bambance-bambance na siyasa, wannan dan fatinmu ne, wannan ba babu. In dai kai magidanci ne, kana zama a inda wannan anguwannin da aka lissafa, wannan za a baka abinci.
Kansilan unguwar Mai Sandari, Honorable Sadiq Ibrahim, na daga cikin waɗanda suka sa ido don tabbatar da ƙwarya ta zauna kan gurbinta. Kadiri Rahis ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar birnin Maiduguri da Injiniya Mustapha Gubio, kwamishinan ayyuka, da sauran wakilan kwamitin sun bayyana yadda aikin ke gudana.
Gwamna ya bada shinkafa da hatsi buhu ɗaya kowane mutum, haka ake bayarwa. Yanzu na zo na tarar haka, kuma mutanen mu suna appreciating, suna godiya ma gwamna.
A jihar Borno ko yaushe ana raba abinci, kuma bana alhamdulillah kuma ya sa a kai a aikin gona an samu abinci, amma duk da haka bai saya ba, yana raba abinci ma mutane because of azumi.
Nan gaskiya abun godiya ne ga Allah, sannan ga gwamnatin jihar Borno, musamman shi mai girma gwamna Umara Zulum.
Ko me waɗanda suka samu wannan tallafi ke cewa? Alhaji Sagir Mai Gwanjo ɗaya ne daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafi, kuma ya yi kira ga sauran gwamnonin wannan ƙasa da su yi koyi da Gwamna Zulum wajen taimakawa al'ummarsu.
Sadu ga wanda ake so a bahi talaka, ko malami ko mace ko namiji. Kaka Shehu ya tsara abubuwa wanda ya dace mutanen Borno su yabawa. Bacin sun yaba wa gwamna, su wa Kaka Shehu addu'a ta musamman.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke murnar saukowar farashin kayan abinci. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.